بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا. كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gaskiya na yi mamaki ƙwarai da mai gabatarwa gabatar da irin ga cikin rutsu, saboda ba ni ya kamata a gabatar ba, akwai malamai na nan zaune, amma da bisa ga umarnin shugaba zan iya abin da ya sawwaka ya an ka jikin tube na sai a gyara. Malamai sun yi ƙoƙari ƙwarai, Allah ya saka alkhairi. Alal hakika ban iya bayyana yadda duka jin farin ciki ga irin yadda matasa sun fita a wannan garin. Kuma alhamdulillah ya zama azum all ya focusing on matasa. Allah Ubangiji saka malamai da alkhairi. Kuma yana roƙo ga shugabannin wannan ƙungiya mai albarka na matasa, to Allah su samu lokaci su sake dawo irin wannan wa'azin a yi shi kola. Allah ya saka alkhairi. Yan uwa masu albarka, kamar yadda kuke gani, wannan majalisa sunanta majalisar matasa. Kuma dukkan waɗanda sun ka tsayunan da sunan wa'azi in kun duba matasa ne. To wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun.
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Abin da ake so ga musulmi ko da yaushe idan abu ya faru, damar da Allah ya bashi ya yi amfani da ita, ya ɗaga ya tashi, ya zan ya amfana da kansa ya kamfana al'umma. Alal haƙiƙa ku sani ya yan uwa, da mun yi zama irin yanda sauran mu ke zaunawa, da matasan ga ba zan inda Allah kawo su ba. Ku lura gaba ɗaya wa'azin in ku lura ya fi kwasin ne an matasa, tun daga mai wa'azi na farko har zuwa na ƙarshe. Saboda ka damar da Allah ya ba mu, ku yi amfani da ita, ku ci damar samartakarku. Wani malami cikin malamai yana cewa, ka ci damar samartakarka kamin da kuce, saboda ni inna shababata la tadum. Samartaka wallahi ba ta batsuwa. In gadi malam Faruku da agaji di ba shi gaji ne. Shekara 25 zuwa 30 ba da yake ba. Saboda ka damar da ka gari yanzu wallahi ci amfani da kamin ta kuce. Ina kira da babban murya ga matasa. Ku Ku yi hankuri, ku wahala kuna yara. Wallahi za ku ci ribar rayuwa ku bayan ku girma. Amma duk sadda ka zan kana ƙarami, kace dole dole sai ka ji daɗi, to idan yau ƙato, gaskiya wahalar za ka biyo wannan gaba baka yin mata. Yayan uwa masu albarka, akwai aya guda nake sai magana kanta wadda zan sha kundum ga wannan. Cikin suratul Hashr Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
ولا تكونوا.
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون.
Sako ne na musamman daga wurin Allah subhanahu wataala al-ilahi. Allah yake cewa kar ku zama tamkar wa'annan da sun kamance da Allah wa. Ai in ka dawo da farko kiran masu imani Allah yi, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda ake cewa duk sanda ka ji Allah irin wannan shelar, to tsaya, ko dai umarni na Allah zai ba su a aikata, ko kuma hani ne zai hani zai ringa mu'mine ne. To nan umarni na Allah ba su umarni mi ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha, ku ji tsoron Allah, ai in tazmu awamirihi wa tunabil wahi, ku nisanci duk abin da Allah ya ta nisanta, ku yi ƙoƙari wurin kiran abin da Allah ya aikata. Hadisi ya inganta, manzon Allah tsira da abin da Allah tabbata da yake cewa idan na umurce ka ga wani abu, fa atu minhu mastata'tum, ku zo da shi gurgurun ikon ku, amma duk abin da annabi ya hana, jama'a ku hannu. To nan Allah ya ce ku ji tsoron sa. Bayan ku ji tsoron sa, da ni da kai da duk mai sauraren mu, faltanzur nafsun wa qaddamat ligadin, kowanne daga cikin mu jama'a ya tsaya ya duba ya gani matsayin gida yake yanzu, da ka mutu ka koma zuwa ga Allah gobe, ni ka shirya kanka. Wallahi ƙwallo ba ta ishe mu, wallahi kallon waya bai ishe mu, wallahi yawon banza bai ishe mu. Yi amfani da damar da Allah ya baka ta masabartaka, ka ci amfani da kamin ta kuce. Sai an waye gari ba kai ne ba, kai ka san akwai warinka wanda ka sani yau babu shi. Kai ka san akwai mahaifiyarka ka san da yau ba ta nan, ko kuma mahaifinka baya nan. To faltanzur nafsun ma qaddamat ligadin, kowane daga cikin mu nan ya tsaya nazari ya gani me ya shirya mu gobe ne. Ya kuma matasa, Allah ya ta sake faɗa muku ba, ku ji tsoron Allah subhanahu wataala ga abin da ake kiran ku zuwa gare shi na nizamta ayyukan addini da zuwa makaranta da ɗaya ga uwaye da mutunta manya da darajanta wanda duk Allah ba girma. Ku sani lallai Allah ƙwararre ne wurin ba ku labari ga duk abin da kuka aikata. Malam ya mura karatun karatunsa ya ce wallahi ɗan adam bai ɗagawa ranar kiyama sai Allah tambaye shi. Hadisi ya inganta, manzon Allah tsira da aminci Allah yake cewa ma minkum illa sayukallimu rabbahu laysa bainahu wa bainahu tarjuman fa yanzur aymana minhu fala yara illa ma qaddam, fa yanzur ash'aba minhu fala yara illa ma qaddam, fa yanzur taqa wajhihi fala yara illa an-nar, fattaqun nara walau bi shaqqi tamr. Annabi ya ce wallahi kowanne daga cikin ku, babu ƙarami babu babba, babu namiji babu mace, sai Allah ya mai tambaya ranar kiyama, babu kowa tsakanin ga haka Allah subhanahu wataala. Kadiba gehen da babu komai sai ake da ka aikata. Kadiba gehen hagu babu komai sai ake da ka aikata. Gaba gare ko ga wuta nan mala'iku na ko kowa da ita. Annabi tsira da aminci Allah ya ce ku kare kanku daga wuta ko da tsagin dabino ne. Ina faɗa ina ƙara faɗa, duk sanda Ubangiji ya ma baiwa ta wani abu, kakka yadda ka canye kai ɗai, bari wani ya amfana cikin abin da ka samu. Da wannan nake so in kira uwayenmu masu albarka, kamar yadda faɗa mutanenmu, ku bar jin damuwa don wani ya samu cikin abin da Allah ya baka. Ka bar jin takaici don wani ya more cikin abin da Allah ya baka. Baiwa ce Allah ya muna yau ga mun samu shinkafa dajin mu.
Kila wani ɗan uwanka na zakkuwa daga can ce wani garin mu an sa an ce wani mu sun samu shinkafa don tato ɗan abin da Allah baka ba ta ba shi. Ku ko uwaye, ku ji tsoron Allah, ku bar kuna daji. Babu alheri cikin wannan abin. Wallahi duk abin da ya amfana da abin da ka noma sai Allah baka lada. Kaf kuma ce ya ƴan uwa masu albarka. Kare, kare, kare wata ɓoye Allah ta shayar, Allah ya gafarta masa zubbanta. To ina kai da kai aiki, shanu sun ka taki, awaki sun ka taki, tumaki sun ka taki, raƙuma sun ka ci. To in ka ƙone ba, mu yi tsoron Allah, wannan ba daidai na ba. Da yawa mutanen mu na zuwa cikin daji sai mangariba ta kusanto, kaga mutum ya samu kanjilo, ya samu wuta ta ya kai. Wai sai cikin dare ka wuta, babu wanda ya gani amma mai duka ya gane ka. Ya yan uwa, ana ta faɗakar da mu, ana tunatar da mu, kar ku zama tamkar wa'anda sun kamance da dokokin Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya manta da ku kawunan ku. Wa'anda sun kai haka nan, wa'annan su ne fasikai, ay al kharijun an ta'ati Allah subhanahu wataala. Mun tsoro Allah ya yan uwa, mu wa Allah godiya ga wagga ni'ima da ya muna. Wallahi mutum ya bar gida nai, bar iyali nai, ya bar kowa ya ce zakkuwa ɗaya ya isa da saƙon Allah, sai wanda Allah ke so. Sai wanda Allah ke so. Wayan ga bayan Allah muna roƙon Allah ya saka musu alkhairi. Wanda sun ka zo nan lafiya, Ubangiji Allah bai shi gidajen su lafiya. Kuma jagoran ku, Ubangiji Allah ƙara mu rayuwa ce albarka. Wannan gari na Wuro Maliki, Ubangiji Allah ƙara mu rayuwa ku albarka. Allah ya ƙara suka cikin wannan gari naku. Matasan ku Allah ya ƙara musu albarka. Allah ya sanya albarka cikin kasuwancin su. Allah ya sanya albarka cikin karatukan su. Wanda kun ka zo lahiya malam, Allah bai sheku lahiya. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tariki kenan muka saurara a taƙaice daga shugaba Imam Malam Abubakar Abi Kola. Allah ya saka da alkhairi. Abinda Malam ya jawo hankalinmu, Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon kiyayewa. Ba tare ɓata lokaci ba, insha Allah za mu kira.